Ina tabbatar maki sai na kai gari, sai na je gidan na same su.
Ko?
Eh, dole ne. Ba zai yi ai magana iri a ce ba su kawo ba.
Assalamu alaikum.
Amuwa alaikum salamu.
Sarkin hanzari. A sarkin hanzari.
Sannu da zuwa.
A ka biyo ni? Sarkin hanzari, yanzu nake niyya, yanzu nan nake niyya ne ma.
Haba don Allah, kai kullum kullum makararre sai ka makara. Yar matarka guda ɗaya ba amarya kai ba, ba komai ba.
A'a. Ban gane ba. Menene haka, wani irin ba amarya?
Umar matarsa ce ai.
Yawwa, yanzu nan na ji zance.
A a
Me kenan?
Ba shi zai hada ba, hanya dai.
a haka muka
To lalle ko zaka kulla kullalliya.
ba wani kullalliya.
Je a'a, ke wasa yake.
To kin san abin da nake so da ke?
Wani irin wasa?
Kai haka muke da kai.
To bai taka faɗa mata haka.
Ba yadda na faɗa ba.
Kauce da waske.
To yanzu kai
Au.
Eh.
ni kullum sai na taso daga gida na zo na same ka a makare.
Eh. Gidana akan hanya yake, da mun hau tafiya za mu je. Menene? Magana aure, magana aure.
A? Yaya kake ƙara to wai ko dai da gaske ne?
To kin ga wannan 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 ba ruwana ba ne, kar a yi auren da kice in sa.
Kai ne, wane ne?
Ba ruwana, ba ruwana.
Ai wallahi kai ne.
To kada ƙararrawa mu tafi kawai.
Ka dai kulla min lalata.
Au, to shikenan, ba wani abinci ko da zaka samu.
An yi min haka.
To.
Ni ba na cin abincin gidan.
Aha.
Guda nawa ne zan saka maka?
Yau kasuwar tsinyen madiga ta yi abin nan.
Eh. Guda nawa ne zan sa maka?
A kamar yadda muka saba mana.
To kamar yadda muka saba, baka bani na wancan ba fa, tsohon bashin.
Haba Malam Lado. Yadda muka saba ai zan biya ko? Da dai na sa akwai 120.
To yanzu kuma ka ce in zuba ma, ba ina zuba ma kuma kana ɗaukan wani kana ci. Ina amfani irin wannan?
To shi kenan sai ka haɗa.
A kai gaskiya ba dan kunsa ba.
To shi kenan sai ka haɗa zan biya.
Ya zama nawa? Kawai ka ban kuɗi na. Ka hada da wannan, ka hada da wancan da wannan, 250.
Malam Lado, in ba wulaƙanci kake so ka mun ba, na ce ba zan biya ba ne?
To sai ka bari in zuba maka so ka ci, amma na zuba kana zuba kana ci.
To shi kenan ka haɗa da wanda na ci wannan da wancan ɗin.
Gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ji malam sai ku bana sai irin wannan, bana sai irin wannan kasuwancin. Gaskiya wannan ba kasuwanci kake daki. Bana sai irin wannan cinikin. Eh, wannan ciniki ne wannan.
Ni dai ba na zo ne kana so ka mun wulaƙanci ba, dan na zo na ci kifin ka na ce ba zan biya ba ne?
Haɓa mi barin abin nan ne haka yanzu idan na kare kai zaka haɗa mun kuɗin abin nan ne.
Shi kenan ya isa, ya isa, gobe zan kawo ma kuɗin ka kawai.
Gaskiya ji
Tunda abin naka ya zama wulaƙanci ne.
wannan wulakanci kawai ka zo ka ci abu ka ƙara ba malam, ka ƙara ga malam sai ku.
Ai ba kai kaɗai ba ne mai sai da kifi ko?
Idan ana ci ana tafiya gobe kai haka zaka zo ka ci haka? To wallahi tallahi sai ka ban kuɗi na naira 250. Murtala ba shi haɗa mun ba jarin ba. Kuka zo kuna ta cinyewa da na zaune abin tausayi. Haka kawai a dalilin me? Yanzu in ba wani ɗin kowa gudu na zai yi. To wallahi tallahi har gida zan zo same ka. Kuma sai ka ban kuɗi na.
Kai goga, kai goga. Ya ka zauna da wuri.
Hawa Balarabe.
To ai ni ne maka na yi shiririta.
Eh, kamar yaya?
Ban ɗauka za mu kai yanzu ba, nace ka a kawo abinci.
To kuma kaga irin sha'anin ka kenan wallahi.
Ni kuma na yi zaton cewa watakila kai ɗin kai ma ka sa a kawo. Ya kai?
A ni ai tunda na san za mu haɗu da kai a nan, ni ban ce a kawo abinci nan ba.
A to kaga
To ashe ma in daina goge fatanyar ma kawai.
sai gida daga nan kenan. Wallahi gida za mu koma.
Bala Balarabe ho.
Kaki.
Wannan shakuwa tamu da ni da kai tana bani sha'awa.
To, wani abu ne kuma ya faru?
Wato kaga shirin nan da na yi, akwai wani tunani da nake yi wadda kai ina ganin kai ba kayansa.
Malam Bello. Kai. Anya. Da daɗewa mu da ni da kai, a ce akwai wani abin da zai zo cikin zuciyarka har na san har kai ka sani kuma ka saka shi a zuciyarka, a ce ni bai zo jikina ba.
Balarabe.
Ba yi shi ba.
To na baka linzamin.
Au, wato ka cici ka cici kenan. To wala zan canka. Zan canka. Baya wuce di tunaninka, ina kyauta zaton dai shine. Kana maganan dai yaron wajenka da yarinyar wajena. Amma fa kai ya ina ba kuskure.
Wannan gaskiya ne abin da nake nufi kenan. Me za mu yi? Me za mu yi?
Magana bin yi ba. A zuwa za mu je mu talla, mun haɗa ƴaƴanmu yadda muke da mu da kai, mu je mu gaya wa hakimi ko mu gaya wa liman ko mu gaya wa su yaran, mu sa su a gaba, wato shikenan su su je su ci gaba sai sun abin da suka yi ya daidai, sannan mu yadda mun zama agwagi. Ai agwagwa ita ce za ta yi ƴaƴanta ta sake su, ita ke bin su.
To yanzu me ya rage mana?
Kurin mu sanar da kawai lokaci kaza za a ɗaura aure. Kadai.
Eh, wannan haka ne, na isa da gidana ni.
Na san na fi ƙarfin gidana.
Ai ni ma haka, ai kai ma ka sani.
A'a.
Eh. Allah kwa.
To kaga tunda ya zan haka, zan je gida a fara shirye-shirye. Kai ma ka je a fara shirye-shirye.
Da kyau ma kuwa.
Kawai mu gaya musu rana kaza za a ɗaura aure.
To yanzu muna tashi daga nan, in na je abin da zan faɗa kenan, in ce a yi shirye-shirye kawai na biki.
Allah.
To kuma tsakanin ni da kai kuma sai mun tsaya muna rantsuwa?
Kai in ta ɗauro, billahi in na ga dama na hau dokin naki ɗin.
Kar ka
Ba zan ma faɗa. A da ne na hau dokin naƙin. Ba ma zan gaya mata kowa za ta aura ba. Kasa na gaba da gidana.
Kar ma ka rantsa, ni na san haka.
To an kai ne nike ganin yaya ne.
Satira! Satira!
Gani.
Ki ɗauka ki kai mai gona.
To.
Amma da Allah ki sauri, yi ki dawo.
Satra?
Sannu kawo.
Satra kawu. Ta yi gwara ma kiran da sunana kawai.
To ai na ga girmamawa ne ko?
Wani irin girmamawa? Eh? To na ji. Akwai muhimmin magana da nake so dama ni da ke.
Ina jin ka.
Kin san shari'a bai haramta ke ki zama ni, ni in zama ke ba.
Kamar yaya fa?
So nake na aure ki.
Haba kawo. Bai kamata kana furta min irin wayannan maganganun ba. Gaskiya bai kamata ba.
Kawu. Ko kawu nan ne ba na so in jikin ce wallahi.
Kamata i kai ne zaka zama waliyi na ranar aure, ba wai ka ce min kana so na ba.
To shikenan. Ya haramta in aure ki ne?
To ni dai gaskiya ka kama girman ka. Don gudun kada baki na yayi rashin kunya. To.
Satra! Satra! Satra!
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salamu. San da zuwa.
Yawwa, wanke wanke ake ne?
Eh. A'a, maraba maraba. San da zuwa. Mu shiga ciki mana. A'a, sannu da zuwa.
Ga ciyawa nan kana gani kana ta wucewa. Kuma kai hankali kaka cire shukan ba. Satira, ya na ganki yau daban, me yake faruwa? Ba haka kika saba zuwa ba.
Bayan Malam Ishaku ne ya tare na hanya yana gaya min maganan banza.
Malam Ishaku, wani Malam Ishaku? Kai, je mu je, mu je. Ya kace ya ƙyale shi.
Kai, menene?
A ba komai baba, ba komai.
Baba, wai Malam Ishaku ne fa ya tare ta ba hanya ba, yake ci mata mutunci. Ya za a ƙyale shi? Ke zo mutum mana.
Kai, kai, kai. Ku yi aikin ku. Za ku yi aikin ku.
Ke, ki tafi, amma ki canza hanya.
Je ki koma gida.
Canza hanya.
Me sake mishi? Gaya mu. Kai. Bar aikin nan da Allah mu je mu ci abinci.
A'a haba ka bari ka gaba. Bari mu ƙara mana haba da Allah. Kai kar ka zama rago mana. Ha'a ka zama sai ci ba noma. Ai ka noma tunda kana ci to sai ka dage ka riga noma mana. Yanzu nan za mu ƙara saba wani Eh bari a kai din ba matsala.
Gaskiya muna kaiwa nan za mu ci abinci. Kai. Gaskiya ni na gaji gaskiya, in ka gama ka zo mu ci abinci kawai ni zan huta.
Ya, tashi kai, tashi, tashi, tashi.
Ke lafiya? Ke da wa?
Umma ki duba wai Malam Isiyaku ne, kamar Malam Isiyaku zai zo ya ce ya tare na hanya wai yana so na. Shi da na ɗauke shi kamar ubana zai riƙa faɗan irin wannan magana. Umma gaskiya ni ki mai magana ba na so.
Wannan mutumin akwai mutumin banza. Wato dama bai san fa ina ciki da shi ba ko? Jira ni bari in ɗauko mayafi na mutum. Ya tsokano kin bari in
Jumala. Jumala.
Isiyaku Fatoma. Isiyaku Fatoma da kai nake.
Umma ya haka lafiya ko sallama babu haka a cikin gida?
Ban sani ba, yi min shiru. Kai nake. Ban sani ba. Ina kai ina ƴata Satira. Eh? Me za ta da kai duba ka? Ai ka haife ta dubi sa'ai ƴarka ce fa. Ko kuma ma ƴarka ta girme ta.
Shine kika zo ki ci mu mutunci a gida?
Na zo eh ka ƙara tare ta kace kana son ta. Idan ka kuma duk abin da na yi maka kai ka siya cin mutunci da zan maka siya.
To wallahi baki isa ba.
Kaga irin ta. Shi yasa nake ce maka ka fita hanya yarinyar nan, ka fita hanya yarinyar nan, ka ki ka ga irin ta nan.
Ke lamun da ba na son maganan banza. Ka ci ƙara gaya min wanda ke za ki gaya min abin da zan yi. Ke kuma me kika tsaya ke ji? Ɗauko musu screwdriver. Da ni take magana.
Malam Zaidu kenan. Wai me yasa idan ka zo ƙofar gidan nan ba ka san ka sake jiki da ni? Ko da ni ɗalibar ka ce?
Halisa, ba haka ba ne. Wato duk lokacin da na taso daga makaranta, daga baya kuma akwai wasu lokuta da nake warewa wanda zan zauna ɗan yi nazari, in yi karatu, in kuma yi ɗan dube-dube haka. To da zarar lokacin yayi, in dai ba na kasance na je ina yin wannan abu ba, to wallahi sai in ji al'amuran na gaba ɗaya suna neman taɓarɓarewa. Kin ji dalili na na yin haka, za ki gani kamar ba abin nan ba. Shi yasa nake cewa to in ba za ki damu ba ina son in je in ɗan dukufa.
Gaskiya ya kamata ka tafi ɗin. Amma dan Allah idan ka je ka gama karanta Alkur'ani, ina son ka ringa yi mana addu'a akan wannan soyayya tamu da maganan aurenmu. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Wannan haka yake Halisa. Da kuma ina fatan ba haushi kika ji ba
Saboda na nemi mu yi sallama tun da wuri haka.
A'a, karatun Kur'ani? Ani ina son a kullum ka kasance kullum kana karatun Kur'ani. Ai yana da kyau ko Allah ya taimaka.
Amin, a fahimci haka. To na barki lafiya.
To shikenan, ka gaida gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bello. Assalamu alaikum.
Malam Isiyaku.
Lafiya, lafiya, na gajiya.
Lafiya lau, lafiya lau.
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Yau kai ne da sassawa ga gidana?
To ai in ka ga mu haka dama to ai ta samu ne.
Har an taso daga gona ne?
A ban je ba yau.
Ok, yawa, to ba laifi, ba laifi, yawa.
Eh, ban je ba. Eh. Wani abu ne na kwana da shi shine ce to kan na ya kasa a gwiwa barin zo in same ka.
To Allah ya sa zan iya jinta.
Eh, Satira yar wajen aminin ka.
Eh.
To shine na ganta kuma Allah ya sa mun santa ina so zan aure ta. Shine ce to da in je kai tsaye wajen mahaifinta tunda kai ne aminin mahaifinta bari in zo in fara gaya maka.
To a gaskiya dai alƙalami ya bushe. Ai, Malam Isiyaku, Satira dai an riga an mata miji. Kuma ɗana ne zai aure ta. Wallahi ai an makara ne ai.
Yanzu babu wani abin da za a iya yi?
Ah, haba Malam Isiyaku. Ai ɗana ne zai aure ta. Ai haɗin zumunci za mu yi. Ai an riga an gama. Madalla, na gode. To ka lafiya. Haka kawai za ka zo wani buguzun buguzun da kai ka zo ka ce kana son wani.
Yaya, yaya!
Akan menene sai ka ce ba ni na haifi yar ba? Eh, saboda Allah da Annabi za a ja yanke shawara har a tashi yin aurenta ba tare da na sani ba? Eh?
Eh to. Kalle ni da kyau. Ba irin waɗannan mazan ba ne. Mijinta ce. Wanda za a ɗora mashi talla yana yawo da shi ya kawo kuɗi ya miƙa matarsa. Ba ni ba ne mijin Hajiya. Ka a yi min wannan shekantakar. Bari! Saka miki kinta.
Ba zan saki ba.
A, aha to. Kula da kyau. Ki sannu, ki hankali. Kada gyalen ke koma kafaɗarki.
A? Kamar yaya?
Ba ki sani ba?
Eh.
Zan nuna maki. Kali da ni.
Na saki, na ni ban riƙe ba, na saki ai. Na saki.
Aure, wani irin aure? Saboda Allah yara ba su fahimci junansu ba. Haka kuma sai a kama su a yi musu aure?
Wane irin fahimtar juna kike nufi? Ai wannan al'adar Yahudawa ne. Ke, mun riga mun yanke shawara. Haka za a yi kuma haka za a bi.
Ikon Allah, ni kan ban taɓa ganin irin wannan al'amari ba.
Zancen banza, zancen wofi.
Abin mamaki, ya za a yi aurena ba tare da an yi shawara da ni ba? Ai wannan hukuncin bai yi ba. Lallai in har aka yi wannan auren da yaddan Musaddiq, to zai fuskanci barazanar da bai taɓa tsammani daga gare ni ba. Ba zai yiwu ba. Dole in nemi maslaha don ni ban yi zaton zan yi haƙurin zama da shi ba.
Zaidu.
Na'am, umma.
Ina son idan babanka ya zo. Idan ya zo ya maka magana auren ƙanwarka, kar ka yadda, kar ka goyi baya.
Amma kuma ni umma, da na yi wani hangi a kai sai na ga ai wannan abu ne wanda ma ya kamata a taimaka a kai, saboda harka ce ta zumunci. Kuma shi zumunci idan ka ci gaba da ɗorar da shi, to zai iya maka sanadi ma na shiga aljanna. Kuma idan aure ya faru tsakanin yaran nan, kin ga zumunci zai ɗore har a samu zuri'a, kin ga ya ɗore har abada kenan. Tunda har zuri'a za su zo su shiga tsakani. Kuma yaran nan da na duba abin nan rayuwarsu, na ga sun shaƙu da junansu.
Ba ta so, ni ma kuma ba na so. Zai iya kawo mana ruɗani a tsakaninmu. Akan menene? Wato ni ban isa in saka ka wani abu ba kenan, sai ka bijire, sai ka ki ko? Shikenan.
To, gashi mun zo gida. Albishirin ki Halisa.
Goro.
Dama na ce ba zan gaya miki ba sai mun zo gida. Wato dai an samu ci gaba.
Na me fa?
Mama yau, mama yau kike ko Jummai kowa?
A'a. Ya aka yi lafiya?
Ina fa lafiya?
Me ya faru, an yi mutum, an yi rasuwa ne?
Mutuwa? Sai an yi mutuwa? Komai ma ya faru. Ina so in gaya miki tun da wuri ki gaggauta janyewa, kuma ki gaya ɗanki da mijinki tun da wuri su fita daga hanyar ƴata su janye. Magana aure babu, ba za a yi ba.
To ƙarya kike, baki isa ba.
Iya?
Daman ke sababbiya ce ai.
Ƙwarai.
Bari in gaya miki, ni na san darajar mijina, ke ko baki san naki ba.
To.
Ni kuma aure kina so ba kya so sai an yi shi, ba yadda zaki.
To, oh Allah.
Ƙwarai da gaske.
Tun da wuri ki janye, in ba haka ba billahi lazi za ki haɗu da ni, za ki haɗu da ɓacin raina.
Ƙarya kike, wallahi ƙarya kike, baki isa ba.
To shikenan, zan gani.
Umma, dama akwai maganar da nake so na gaya miki.
Akwai wata damuwa ne?
Ba wata magana ba ne da ya wuce maganar aure da baba zai so ya mana.
Haka ne.
Umma, ni ina jin tsoron kada a zo ya auren nan. Ban san yarinyar nan ba. Ma'ana ban fahimci juna ba.
Haka ne.
Kar a zo a yi auren nan mu zo muna samun saɓani ya kawo rugugucewan zumuncin da ke tsakanin baba da baba Balarabe. Wannan shine duk abin da yake ɗaga min hankali, Umma.
Haka ne. To, ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu zan samu babanka, za mu yi magana a kai. Kuma duk abin da muka tattauna zan sanar.
Umma.
Allah ya ma albarka.
Amin. Na gode.
Mai gida, ni fa dama ina son mu yi wani zance da kai.
To na zance kenan.
Yaron nan ne ya zo min da ƙorafinsa akan game da maganar aure da aka ce za a haɗa su da 'yar wajen amininka. To shi ne yake gaya min cewa da so samu ne a haƙura domin yarinyar nan bai saba da ita ba.
Haka ya gaya miki?
Haka ya gaya min.
Mata kenan. To yanzu ke ki tuna baya mana.
Haka ne.
Lokacin da nake neman ki aka kawo ki gidan nan, kin taɓa ganina na taka ƙafata na je gidanku da sunan zance?
Mai gida na ai da ne.
To da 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 yanzu duk ɗaya ne.
Haka ne.
Shin yanzu ra'ayin yaran nan za mu bi ko ku su ne za su bi ra'ayinmu?
A'a, su za su bi ra'ayinmu ne.
To bari in gaya miki, aure ko suna so ko ba sa so, an yi auren an gama. Yadda muka bi ra'ayin iyayenmu da, haka su ma yanzu za su bi ra'ayinmu.
Mai gida, Allah huci zuciyarka, na kamar ranka ya ɓaci. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Lafiya Satira ki sha gaba na? Matsa na wuce mana.
Ba za a matsa ba ɗin, ko za ka iya yin wani abu ne?
Babu abin da zan yi face in ba ki haƙuri ki bani hanya wuce.
Naji, za ka wuce amma da sharadi ɗaya. Kada ka kuskura ko da wasa zuciyarka ta aminta ai wannan auren, dan ba son ka nake yi ba. Idan kunnen ka ya ji to jiki ya tsira.
Ke Satira, yadda ba ki so haka ni ma ba na so. Kai ki sake mu irin haka. Ba za ki bani wuri mana.
Dalla, kai ma dalla matsa. Kuma na gaya maka.
Musaddiq. Lafiya?
Ba komai baba.
A'a. Haba Musaddiq. Ka ce babu komai, ga fuskarka ta nuna da komai? Ni babanka ne. Ka faɗa mun gaskiya komai abin da ya dame ka.
Haka ne baba. Wannan auren da kuke so ku haɗa, babu soyayya tsakaninmu. Yanzu idan an yi auren nan, shin wani irin zama za a yi?
Yaro kenan. Ai Musaddiq, ni ɗin nan da ka ganni har muka haife ku, haka muka yi iyayenmu kuma haka suka yi mana. Ai aure ibada ne, kuma auren za a yi shi ba fashi. Musaddiq, in ma da waɗansu da suke zuga ku, ka daina jin wannan magana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulillah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulillah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kana hauka ne? Ruɗani kake so ka kawo ko kuma raba zumuncin da yake tsakaninmu? To bari in gaya maka, wallahi baka isa ba. Ta yaya iyayenku sun riga sun sa rana, sannan kuma kai daga baya ka dawo ka faɗi wannan magana? To bari in gaya maka, mu 'ya'yanmu ba za su juya mu ba.
Ki haƙuri mama. Ba wai maganar in juya ku ba ne ko in bijirewa maganar ku. Ina dawowa daga hanyar gona, Satira ta tare ni, take min gargaɗi akan cewa kada na yadda in yadda a yi wannan auren, domin zan ga tashin hankalin da zan gwammace da ma ba yi auren nan ba.
Zancen banza, zancen wofi ne, har ka ma ɓata min rai. Ita mace tana da wata dama ne? In ta riga ta shigo gidanka shikenan. Ni tashi ka bani guri da Allah.
Ai ƙoƙari a sallami jama'a, lokaci yayi. Salati goma goma ga Annabi. Fatiha da la'ilafi. Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ba mu damuna mai albarka.
Satira da Musaddiq. Laƙadan ba ajalan ba, Allah ba da zaman lafiya.
Alhamdulillah. To yanzu kaga.
To ga goron ma.
Eh?
Ga goron.
A'a, tsaya ka gani. Ai lalata ne, ni ne isan shi, ka bar mun guda ɗaya tak. Ƙyale ni.
Kai fa kai ƙwauren nan.
Kai dai ka ƙyale da akwai dalili.
To ba laifi.
Malai Isiyaku. Salamu alaikum. Ka makara ne? Ni ana kana cikin ɗaurin auren da aka
Ni ba wannan ba ne ya kawo ni. Na zo ne dama ido na ya tabbatar mun. Abin da ma ba son juna suke ba. Ni ba wannan ba ne ya kawo ni.
Wallahi an riga an ɗaura. Kaga ba abin nan ga goron ma na ɗan gutsu ga Aliyu ka ɗan yi maneji. To Allah ya ikon sa ai Malam Isiyaku sai haƙuri.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. To, ya aka haka? Wai, ya kika zauna haka? Dan kwali daban, riga daban, zani daban, kuma gashi ga arziki, abin arziki ya same ki?
Maka ka biya mun? Barka da arzikin me?
Har yanzu dai?
Har gobe, har jibi, har kuma gata.
Sha'anin aure na Allah ne. A to abin da ke yafi ƙarfi na. Riƙe wannan.
Na me?
Ke dai karɓa in maki bayani. Iyayen ango suka ce duk yadda za a yi a baki. Iyayen ango su suka bayar suka ce duk yadda za a yi a baki ki tauna.
Kar ya janyo sanadin daga yau in daina cin goron ma. Ko dole ne? Akan menene? Ba na so. Ba zan ci ba.
Ke fa kin fara lalatan ba kyau. Ni kuka ne ba na son saboda har
Allah ya sauke, ba zan yi ba. Da abin da kuka cusa min ba zan yi ba kukan. Sai Allah ya saka mini kuma. Cuta ne an riga an cuce ni.
An gama.
Kun riga kun cuce ni an gama me?
Ke za ki jawo kanki, mutane suna ta wucewa ana
Su ji, kowa ma ya ji, kowa ma ya ji. Ai cuta ta aka yi. Akan menene?
Haka samu siriki. To ba daɗi abin nan na ke mu wannan.
Me wannan za ka jefa ma akan menene? Ba zan riƙe ba.
Allah na gode maka. Yau zan zuba ruwa a ƙasa in sha a gidan nan.
Lamunde, yanzu aka da ne auren shine ba za ki taya ni bakin ciki ba?
Yau ni jiran kama nake yanzu ka zo in shirya tafi gurin biki.
Ki je ina?
Gidan biki mana.
Ai ba inda za ki je. Kina hauka ne, ki fita ki gani. Ba inda za ki je.
Jimmala. Jimmala. Na'am. Ki zo ki shirya ki je gidan biki. Ina son gayyace ki.
Ta je ina?
Gidan biki.
Ki je ki fita ki gani. Ki fita ki gani. Za ki ga abin da zan miki a gidan nan. Ka shiga za ki bani waje.
Assalamu alaikum. Haba amarya. Ya daga shigowa na ko ƴar fara biki tare ni da shi ba. Satira, lafiya na kina zazzare min ido?
Ina ruwanka da lafiyata? Ko kana da alaƙa da ita ne?
A yanzu kin shigo gidan nan, kin ga ci da sha da tufatarwa. Ya fita daga hannun iyayenki, ya ta'allaka a kaina. Hakkinki, ko mun ƙanƙantarsa idan na tauye, Ubangiji Allah zai tambaye ni akan haka.
To ahir, kada ka kuskura ko da wasa ka ce za ka ɗauke ni amarya. Kaga ban san ka ba, ban kuma san komai akan soyayyarka ba. Saboda haka ka bi ni a sannu. Don duk abin da ya same ka kai ka jawo. To.
A zahirin gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi miki ba.
A matsayina na mahaifiyarki da mahaifinki bai bani dama ta ba. Ina matuƙar mamakin abu. Kuma gashi ya sanya min ke a cikin damuwa. Sannan ni kaina.
Umma, ni dai kawai ki taya ni da addu'a. Allah ya raba auren nan kawai.
Ba komai. In Allah ya so ya yarda, cikin salloli na hamsa salawatu da nake, insha Allah zan ringa yi miki addu'a a duk sallar da na yi.
Na gode, Umma.
To, kar ki yadda ki sakan mai jiki ya ji daɗin zama da ke har ya kasa sakin ki. Zan tafi. Kada mutane su yi.
Na gode, bari na kai.
A'a, ba komai, yi zamanki.
Malam Zaidu kenan. Ka amince za ka aure ni. Amma har yanzu na ga baka turo kowa ba.
Eh, wato Halisa, kin san ita magana ta aure ba haka kawai zaka je ka tunkari iyaye kai tsaye da maganar ba. Magana ce wadda dole sai ka tsaya ka yi nazari a kai, kuma sai ka nemi ɗan shawarwari haka da dai shauransu.
Malam Zaidu kenan. Wannan kunya taka tana burge ni.
Allah?
Allah, amma ba komai. Ni zan ƙarfafa maka gwiwa.
Kamar ta yaya kenan?
Har kana da ikon taɓa min moɗa? Waye baka wannan izinin? Kaga, ba zan yadda in haɗa baki da kai ba saboda wannan moɗan mallaka ta ce, kana ji ko?
Lallai kam. Satira!
Salamu alaikum. Umma, ya na ga duk ranki a ɓace? Umma, ba na sa ringa ganin ranki a ɓace haka. Ɓacin ranki yana zai iya zama damuwa a tare da ni.
Yanzu kai da mai ɗaukar shawara ne? Ai da ba haka ba. Game da auren ƙanwarka Satira.
Umma, wallahi ba na yi wannan abun saboda wani abu ne. Ni abin da na hanga shine zumunci ne, zumunci ya ɗore. A samu danƙon zumunci mai ƙarfi. Shi yasa kuma harka ta aure harka ce wadda ka gyara a yi ba ka ɓata ba. Wallahi ban yi don wani abu ba, Umma, na yi ne kuɗin dan dai a samu zaman lafiya da kuma a samu ci gaba da kuma zuri'a mai kyau.
Inda ka bi shawara ta, ai da ba haka ba. Banda dokanta ba abin da mijinta yake yi. Inda kai wani ne, ai da tuni ka je ka rama mata.
A haƙuri za a yi wannan, Umma, kada ki damu.
Allah, tashi ka bani guri.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. San da zuwa ya. Bismillah. Ya Zaidu, kai ne da daddaren nan haka?
Ni ne, Satira.
Ko dai wani laifin na sake yi?
Eh to, ba wani laifi kika yi ba illa ɗan kuskure. To shine na zo in miki nasiha a matsayina na yayanki.
Yanzu Musaddiq ya kawo ƙarana wajenka ne bayan kuma ya kai ƙarana gun baba?
A'a, kada ki ɗau hakinsa. Dan da ya wuce ko ƙala bai ce min ba. Ya wuce na wuce bai ce da ni komai ba. Amma Umma ita ta bani labarin duk abin da yake faruwa. To sai na ga lalle ya kamata in zo miki nasiha. Ina fata kin fuskanta. Kuma abin da ke so ki fahimta shine ki sani cewar ni kamar abun kunya ne a tare da ni a ce yau ga kanwata ta fito daga ɗakin aure, ma'ana ta zama bazawara. To shi dai aure in baki sani ba ibada ne, kuma shi cikon addini ne.
Ya zama dole ki haƙuri ki zauna ɗakin mijinki. Ma'ana abin da ake nufi nan ɗakin ba a son ki fita sai dai a fita da gawarki. Irin haka ne mara rabo sai ya zama da an taɓa shi ko yaya sai ya fushi, ya ringa wasu maganganu wanda bai dace ba, ko kuma ya fita daga gidan ya cuci kansa. Idan ƙarewar rabo ta zo sai a rabu. To in gaya miki dai ni ba zan iya ɗaukan wannan lamari ba, shi sa na ci to bari in zo in gaya miki da kaina. Don haka in ma za ki yi shiri ki shiri. Kuma ni ba lallashin ki nake ba, ina gaya miki gaskiya ne kuma ya zama dole ki bi. Ki daina wasa daga aure daga yau. Kin ji na gaya miki.
Sannu da zuwa baba.
Yawwa. Ɗan gata. Jummai!
Mai gida, an dawo ne? Sannu da zuwa.
Oh, wato ga ɗan gata ya zo ko?
A'a, ba wani abu ba ne, tuwo ne sa.
Ba wani abu ba mai. Matsatan. Wato ga ɗan gata, ina gona kin je kin kawo masa tuwo. Shin menene amfanin auren da aka yi masa? Ai yanzu ba a gidan mu yake ba. Tuwo in kika ga an yi da kani sai ke. Saboda haka shi kuma yanzu ya zama ragon maza. Ya kasa cin tuwo a gidansa ko kuma an yi ne ba a bashi ba ko kuma yaya aka yi oho. Ba ruwana da wannan.
Baba, kamar yadda na sha gaya ma baba, wannan auren yarinyar nan ba ta kyautata mu. Kullum saba mun take, kuma idan an kawo abincin a gidan ta girka, sai ta girka wa kanta. Ni ko oho, ni saboda haka baba ina ganin kawai a raba auren nan kawai kowa ya huta baba.
A a a. Wato yanzu matar ta fi ƙarfinka kenan? Ka zama ragon maza? To aure dai ba za a raba ba. Kuma tuwo a gidan nan kayi laumar ƙarshe kenan. Idan za ka tsaya da matarka lalle ne ka zara ido a gidanka, in kuma ba za ka zara ido a gidanka ba to ka ne can ka je ka nemi abinci a wani wajen ka je ka ci, ba nan ba. Me ya amfanin auren da aka yi ma? Ke kuma ki ɗauki abinci na ki mayar min ɗaki. Ga ɗan gata ba na nan kin kawo abinci kin je kin bashi.
Allah huci zuciyarka, mai gida.
Amin, Allah huci zuciyata. Tashi ka bani waje. Rabon maza kawai. Ai kuma sai ki zo ki ji abin da zan ce miki ko? Eh, ai kaga damunar ta yi kyau. Ba mu taɓa yin amfanin gona irin na bana ba ko?
Kai!
Satira, lafiya na ganki a gona tsakar ranar nan?
Yaya muka yi da kai akan yawan kai karata da kake yi gidanmu?
Ni ban san haka ba fa.
Ashe kai munafiki ne ban sani ba? Ai ga uban naka nan da yayi kutun kutun har aka daura auren nan, kuma ni ba na so. Nayi na yi na yi ka sake ni kaki ko? To za ka dawo gida ka same ni. Ka gama ka dawo.
Satira?
Malam, ina maka magana. Wai kai Wani irin mutum ne da kake jawo rudani da matsaloli a cikin gidan mutane? Ana abu dole ne kawai ka sake ni hankalin kowa ya huta.
Ya ishe ki haka fa. Ba fa tsoron ki nake ji ba fa.
To ka dake ni. Ka dake ni.
Kika ce me?
Dake ni.
Ke? Lafiya? La, me yasa ne ki haka?
Duka na yi.
Duka? Duka? Kuma dukan ki yayi? Kan bare bari ba na Fulani ba, zo mu je. Mu je ɗaki da ni yake magana. Mu je.
Haba. Ina ta ma magana ni na sa ma zafin kan nan ne? Eh, ina ta cewa ka bani hanya, ka bani hanya. Wannan mata fa ni na san ba san ta kake ba, ita ma ba san ka take ba. Kana ji na? Kawai shawarar da zan baka, ka sake ta ne in aure ta. Dama ni take so, ma'aifinka ne ya zaki.
Malam, ina ruwanka? Me ya shafe ka da abin da ke gidan wani? Ka ji da kanka mana. Eh? Fa ka bi mun fa. Inda ba dan kai ba wa zai auren yarinyar nan? Ba na son ta, ba ta so na. Eh?
Daga na gaya ma gaskiya sai cibi ya zama ƙarya.
Dan Allah malam, ka bata mu rai, ka tashi ka tafi kawai. Ba abin da ya dan da kai.
To rashin kunya
Eh, na ma rashin kunya.
Abin da zaka ce min kenan?
Eh. Mutane ba abin da ya shafe ku. Ka je ka ji da gidanka mana.
Zaidu! Zaidu! Zo nan. Yanzu ga irin ta nan. Tuntuni na riga na gaya maka yarinyar nan ga halin da take ciki, amma ka ki yarda. To gashi nan yau ma ya kuma yi mata dukan. Na ce maka tun da wuri yanzu nan ka kama hanya ka je kai mai dukan kawo wuka, kai mai dukan gishiri.
Ba haka ake ba. Ba haka ake yi tsara ba. Yaushe mata da miji dan sun samu saɓani, kai dan kana wan yarinya ka je ka hau miji da duka? Ba a yin haka. Addini yadda ya tsara, sulhu ake yi tsakanin ma'aurata, sai a kirawo su a ji wa yake da gaskiya a bashi, mara gaskiya a bashi. Umma, amma a yi haka wannan iyaye ma ai ba su isa su je su yanke hukunci kai tsaye ba.
Kai ka min shiru, bace min da gani, idan ba za ka ba ni yanzu nan zan tafi.
Me haka kuma?
Ina so ne ka faɗa min dalilin abin da ya sa ka kai ƙara na wajen iyayena har da yayana Zaidu.
Shi ne ki zo min da wuƙa? Ni ban kai ƙaranki wurin iyayenki da yayanki ba. Na sanar da su ne kawai don su san matsayinki da matsayina a cikin gidan nan.
To ni duk wannan matsayi guda biyu da ka bani ba na so. Ko ana abu dole ne.
Haka cewarki, amma a gare ni ba haka ba ne. Domin ni ina bin umarnin iyayena. Sai sun yarda kafin yi abin da kike so.
To shikenan. Tun da ka ki yadda, na san hanyar da zan bi ka sake ni.